Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 50. Shiru Daɗi yana nazari sannan ya ce, daga neman auren idan abin ya warware ba a ɗaura ba fa. Duk ya ce babu maganar neman aure, kawai ɗaura aure za a yi, daga nan sai a yi duk wacce za a yi. To ina za ka ajiye ta babana? GRA tare da Jidda. Babana yarinyar nan ba za ta iya zama da Jidda ba. Babana yarinyar nan ba za ta iya zama da Jidda ba gaskiya. Daɗi ni dai tare za su zauna, Allah ya ba da sa'a kawai zaka ce. Murmushi Daɗi ya tare da cewa Allah ya tabbatar da alkhairi. Duk ya amsa da amin tare da faɗa masa ranar Juma'a ne. Daɗi ya ce Allah ya kai mu. Zai tafi da momi ta raka shi ganin likita kafin su dawo an yi komai an gama. Duk da kanshi ya zo ya sami inda suka yi magana, yau duk lablabanta sai da ya ganta. Kuma ya faɗa mata cewa ya tsira ranar auren shi da ammata ranar Juma'a saura kwana 8 daga yau kenan. Inna ta ce ita gaskiya kwana 8 ya yi mata kusa, tana da hidima sosai. Duk ya ce shi baya buƙata a wuce wannan lokacin. Kuma wani hidima gare ta, ta manta da yanzu an mata ta yi aure da Sultan? Ko sai nashi ne za a ce ya zo da wuri? Ko dai har yanzu bata daina fushi da shi ba? Shiru inda ta yi bata bashi amsa ba. Sai da ya ƙara magana shi ya tashi, yau ma kuɗi ya sauke mata na mamaki. Mai nuni da ko rashin kuɗi ne ya sa kwana 8 ya yi mata kusa. Bai ma saurare ni ba, kuma da na gaishe shi bai amsa ba. Bayan tafiyar Dukku inda ta shige ɗaki ta kira ƙawarta suka tattauna. Dan ita inda kallon ɗan duniya take ma Dukku, shi yasa ta fara neman hanyar da za ta gyara ‘yarta. Gani take wannan hanyar ita ce mafita. Da mijinta ya zo ta rattaba mishi auren Sultana, yau saura kwana 8 aurenta. Wai shi ba a kyauta mishi ba, ya za a yi masa haka abu babu notice. Kuma da ya tambaye ta wanda Sultana za ta aura aure haka kwatsam, cewa ta yi sunan shi Muhammadu. Waye uban shi, kuma sun bincika halinsa har za ta ɗauki Sultana ga bakon fuska ta bayar? Ta yi mata aure haka kamar ta gaji da ita? Inna ta ce sanin uban shi halin shi da komai nashi sa fuskanci juna idan an yi auren. Inna ranar jinta take yi kamar ba ita ba, tana cikin farin ciki mara misaltuwa, cikin ƙanƙanin lokaci gidanta ya cika da taron ƙawayenta. Ƙasaitattun mata masu ji da kansu a gidan aure. To wai ita inna ina ma ta samu wannan ƙwanƙwasashin mata suke ta hudodinsu. Inna ta faɗa min Sultana Dukka za ta aura, amma ban san abin da ya sa ta ɓoye mijinta ba. Bayan kwana 2, yadda Dukka ya sa aka haukata gidan shi ya sa Jidda ta gane aure zai yi. Don haka ta fara barin kaya tana ta hauka tana zage-zage. Gaba ɗaya ta tashi hankalin duk wani wanda yake da dalilin sanin Dukka zai yi aure. To ai babu mai iya tunkarar Dukka da zancen dakatar da aure sai momi. Kuma bata nan daɗi ya ja ta sun yi tafiya don Dukka ya hidima shi ya gama. Jidda bata gama tabbatar da Dukka zai yi aure ba sai da ta ga katin ɗaurin aure, kuma Umar ne ya kawo mata shi. Dukka yana kwance yana bacci ta shigo ɗakin da gudu bayan Mardiya ta tunzuro ta. Ta shigo ɗakin tana barke-barken zagi tana aibata shi sarranta. Bai mata magana ba, yayi kamar bacci yake dan ya san zafi da raɗaɗin da mata ke ji yayin da za a yi musu abokiyar zama. Ya gani yadda ya yi shi da aka yi mata abokiyar zama. Aurenta kamar zai rabu dan momi ɗaure mata ƙugu ta dawo gida. Ba abin da zai ce ma Jidda da ya ta haukanta, ila haka zai sa ta samu nutsuwa. Idan kuma dai ƙoƙarin keta iyaka zai nuna mata nashi haukan. Sai ya yi mata dukan da har ya gama auren tana saman gadon asibiti saboda shi abu kalilan ke kufular da shi. Yayi bargon da yake lulluɓe ta yi, ta cigaba da kuka tana barke-barken zagi. Tana ma Dukku gori wai ya ji kunya, ya rasa wacce zai aura sai karo diyar dan caca. Jahila matalautan da suka kasa siyan gidan zama sai gidan haya. Ai duk talaucin da ya sa mutum ya rasa gidan zama wannan talaucin ya kai abin a duba. Me yake nema a wurin yarinyar nan bayan ita ta fita komai? Kuma su masu kuɗi ne, gidan Sultana fa. Duk abin da ya cancanta ka aure ta saboda shi babu ko ɗaya da take da shi. Jahila da ƙiƙiya mace babu ilimi ai fankon ashana ce. Domin shi ilimi tushe ne mai nuna dogon zango. Kaga tun a nan abin da kake nema baka samu ba. Halin ƙwarai jari ne ba ta da shi. Su kuma kuɗi jigo ne masu nuna isasshen iko. A cikin abin da na lissafo wanne take da shi? Ai ni ina da duk abin da kika lissafo ko? Ai kai ne kake da shi ba ita ba. To na bata ilimi na, na bata halina, na bata duk komai nawa. Ke kin san an mata kuwa? Ki bari tun kafin raina ya ɓaci na fara, maganganun da zaki ji babu daɗi. Dan haka ki tattara mutuncin ki ki bar min ɗaki na. Ba zan tafi ba sai kai maganganun akan ta. Munafiki banza maci amana. Murmushi duk kai tare da cewa ni ne munafiki Jidda maci amana? Wace irin amana na ci haka da har kike mun gori? Ban sani ba bakin munafiki. Sauka daga saman gadon yana cewa Allah ya baki lafiya, ya wuce toilet. Ita kuma ta ci gaba da babbarka mishi zagi. Har ya gama abin da yake ya fito, Jidda bata daina sokawa dukkan zagi ba. Inda take tsaye ya je riko ta cikin rarrashi ya ce, "Ni ne?" Kwantar da fuskar ta yi saman ƙirjin shi tana kuka, cikin sheka kuka ta ce, "Yaya dan Allah bana son auren nan." To mu je saman gado sai ki faɗa min, kin san ban cika jin magana daga tsaye ba. Ni ba zan hau gado ba. To tunda ba za ki hau ba fitan min daga ɗaki. Idan ba haka ba zan hau da ke dole kuma jikinki zai baki labari. Da sauri ta sauka daga jikin shi ta yi waje da gudu tana kuka. Saman gado ta faɗa ta ci gaba da kuka, a zuciyarta kuma jinjina irin muguntar duka take yi. Macuci idan har yana jin haushin mace sai ya yi mata ƙeta mamugunci, nufin shi ya shata basilla. Murmushin mugunta Jidda ta yi a zuciyarta ta ce, ba dai yaya ba ne ba, ki je kin samu Sultana idan dai tsinto fatalwa riba ne. Inna da kanta ta je ta faɗa wa kaka Sultana za ta yi aure. Kaka ta yi murna sosai kuma ta yi ma Inna da Sultana fatan alkhairi. Ta kuma ƙara da cewa amma me yasa sai da aure rage saura kwana 6 za ta faɗa mata. Inna ta ce mijin ne ya zaɓi haka. Yayin da ke zaune tana sauraron su ta ce ba dai girin girin ba ta yi mai.
Inna ta gane ta maso habaici maso faɗa, wanda ya tanka shi yafi, to ba ta da lokacinta. Tunda duk ya zo ya tsayar da ranar aurenmu da ni da shi, bai sake dawowa gidanmu ba, kuma ko na kira shi a waya ya daina ɗauka ma. Inna kuwa kullum ba ta da aiki sai kwaɓa-kwaɓan kayan mata tana banka min. Sai dai ta tsare ni tana zagi na, wani lokacin har da mari, wai bana gane wannan gata ne sai na je gidan aure. Tun ina sha ina amai har ciki na ya ƙure ya riƙa riƙe min shi. Dan idan zan sha so 10 na amayar, inna ta bata gajiya za ta sake kwaɓa masifa ta bani na kwankwaɗawa ciki na. Labarin auren Dukku ya zaga kaf ilahirin birnin garin Katsina, mutane suka fara canfa shi da ya cika aure aure. Ya auri waccan ta mutu, bai tsaya hutawa ba ya auri wannan. Duka yaushe yayi auren har yake sake tunanin auro wata. Yayin da wasu kuma suke ganin izza kuɗi ce ke nuna ikonta. Shi yasa yana matashin shi zai ajiye mata biyu cikin shekara ɗaya. Duk kuwa babu abin da ya dame shi da labarin da ke yawo a gari, shi dai zai yi. Tun da ya taho kuma ya ga mai tare shi. Matsalar bai faɗa ba zai yi, amma da zaran ya yanke hukunci, to fa ko kanshi baya saurara. Duk ƴan uwan inna da su ake hidima, kuma har da yayin ta kwansar kwarkwata sun zo babu wanda aka rage. Tun bayan tsayar da ranar auren da kwana 2 suka fara zuwa. Kowa tambaye inna yake to ina magana kayan ɗaki. Sai dai ta ce komai za a yi, a kwana 5 za a yi? Inna ta ce eh. To ban sani ba, kayan ɗaki kansa da kayan kicin duk abin da iyaye ke mai 'ya'yansu don fitar da su kunya duk yayi. Saboda tun da ya fara aikin gidan shi na goro ba inda zai ajiye ni da farko. Dama shine yake da burin zuba komai na gida. To kayan nan yasa aka sauke su a wani gidan mijin inna. Sai idan za a je jere inna ta sa a je a ɗauka a can, yadda za a ce ita ce ta yi. Komai dai na hidimar auren nan cikin munafunci ake yin shi. Dan ko lefe duk ne kawo shi da kanshi da daddare misalin 2:54 na dare da shi da yaran shi. Ban san sun zo ba, haka kuma ban ji tafiyarsu ba. Sai da safe na tashi daga wasu irin lafiyayyun akwatuna masu tsinannen tsada da kyau na tashin hankali. Akwatuna 24 da wasu irin kattun jakunkuna biyu, babu wanda ba a take shi da kaya ba. Wannan shine faɗawa mai zuciya biki ba mai tarin dukiya ba. Ni dai ban buɗe ba, amma da inda da mijinta sai da suka zazzage lefen nan kaf suka gan shi. Gaskiya naira wurin lefen nan ta ci bugu har ta gode Allah. Wallahi komai na cikin lefen abun burgewa ne. Babu abu na banza, komai baka isa ka rena ba sai dai hasada. Ƙawayen inna 'yan duniya lokacin da suka zo suka ga lefen sun yi barin maganganu na isassun mata. Wai duk ɗan gaye ne waye teburin farko. Wallahi magana ya gaya min a lefe. Turarruka kamar su ce wayo Allah masu tsada. Abin da dai duka ke nufi yana son ƙamshi. Wuraren da ya kamata ne amfani da turaren suke faɗa. Duk abin da suka ɗaga a lefen sai sun faɗa. Fita ne na ban musu ɗakin don abin da na lura ba su da kunya. Washe garin da aka kawo lefen aka je ganin ɗaki, Jidda ta yi wulaƙanci ta yi hauka mara ɗaura zani. Ta yi bala'in da ya tada hankalin duk wanda ya je ganin ɗaki. Jidda ta ce babu wata mace da ta isa ta zauna mata a gida. Wallahi wannan gidanta ne daga ita sai mijinta. Duk nata ne ita ɗaya, babu mai shi sai ita. Gidanta ramin kura ne daga ita sai jama'arta sai kuma 'ya'yanta. Babu wata banzar ɗiyar ɗan caca da ta isa ta zauna mata da mijinta. Amma idan har Sultana ta shirya wa mutuwa ta shigo, gaba ɗaya ma auren mamayar ta aka yi wallahi. Amma idan har caca ta shigo za ta goga da ita a kishi. To tabbas tana musu albishir kwanaki 7 cas ta bawa caca a gidanta. Za ta dawo babu jimawa idan tana da sauran shan ruwa kenan. Idan kuma ba ta da shi sai su tarba ta a ramin badawa. Sunan wata makabarta ne. Ta bibbigi ƙofofi ta rufe su, ta hana ganin ɗaki, ta yi maganganu masu tsauri, kuma kalamanta suna da kaushi, ta fi barbaɗa rashin mutunci iyakar ƙarfinta. Gwiwoyi a sace 'yan ganin ɗaki suka dawo ba tare da sun samu damar ganin ɗakin ba. Inna da ta ji bayani kuwa cewa ta to sai dai ya raba musu gida. Inna ta yaba da masifar Jidda ba za ta yadda a haɗe Sultana da Jidda ba, don cutar mata ɗiya za a yi. Idan kuwa duka ba zai raba musu gida ba, ta yadda sai dai a fasa auren nan. Da ƙawayenta suka ba ta haƙuri cewa ta yi har Sultana ma nawa take. Ta gama haɗiye wani dafin za ta fara kwankwaɗon na kishiya? Masifa nawa za ta sha? Ba za ta lamunta ba, gara ta san abin yi tun kafin ta bar Najeriya. Idan zai yiwu a yi, idan ba zai yiwu ba a bar shi kowa ya samu nutsuwa. Babu wanda zai samu yarta ciwon zuciya. Da daddare bayan kowa ya kama gaban shi, inna ta duka waya tana son ganin shi. Ya ce mata baya nan ya je Kaduna amma yana shigowa Katsina babu jimawa. Idan ya dawo zai zo insha Allah. Fatan isowa lafiya ta yi masa ta kashe wayarta. Kallo na ta ce idan kin ga dama ki tashi ki je ki yi wanka. Kin zauna bursune ne da ke kamar an kwato ki a bakin kura. Ban kalle ta ba na ce ai ko ɗazu na yi wanka. Don ubanki yanzu ma sai kin ƙara wani. Ai duka da yake so ko ba dai kin zaɓe shi ba. Yanzu kika fara wanka tunda dai kina son duka ki je kin samu. Duk da yake ganin shi kilkil na rariya ne, zamani ne da kanshi. Idan zaki iya ga fili ga mai doki. Tun cikin mutunci ne ce ki rufa kanki asiri ki auri Sultan. Kika je kika yi ta hauka tun ina ni da ke sai da kika ɗaga murya aka jiyo ki. Uwayen sharri suka kira uban shi suka faɗa masa ba kya son ɗansa. Sun nemi sharrin duniya sun ɗora miki, hankalinsu bai kwanta ba sai da suka ga an fasa auren nan. Duk dai ko ba zan miki baki ba. Da kin auri ɗan uwanki asiri rufe babu wanda ya ji babu wanda ya gani. Amma da yake sakarya ce baki san wanda yake son ki ba, kin biyo kuruciya da son zuciya. Ga yadda ta kai ki, caca ma take kiran ki tsabar ta mai da ke jaka ta ƙarshen banci. Iskanci da rashin kunya kuma duk garin nan babu na gaba da dukku. Yar uwar shi ce can zaki musu iskanci su haɗe miki kai su ci ubanki. Ni dai ba zan fasa tafiya ba, inda ya ba fashi wallahi sai na bi mijina. Zan baki makullin gida, idan bai miki daɗi ba ki zo ki buɗe ki shigo. Ko ki tafi wurin ahalin ubanki. Gidan Hajiya da yayi miki tsururu. Cikin hayaniya ta ce ki tashi daga gabana in daina ganin ki. Da sauri na miƙe zan fita, ta ce ba za ki je ki wankan ba?
Jiki a sanye na dawo na wuce ciki don yin wanka. Cike da damuwa inna ta miƙe ta je ta nemi wasu magunguna ta dame su da madara, tana damawa tana mita. Duk kuɗin duniya idan ba a shirin tashin bama bamai ba ai za a ji babu daɗi. Inna a ganin ta wannan shine mafita, ta mayar da cikin Sultana kamar wata tsohuwar rijiya. Duk abin da ta kwaso a cikinta take juyewa. Saboda wannan garin da take bankawa yarta, abinci ma kwata-kwata ya daina ciwuwa a gare ta. Wata 'yar duniya kawai inna kuwa ke dafa mata wata munafukar kaza, wacce ba a cin ta ma sai an kashe fitila kamar kazar tsafi. Sultana ta bi ta rame ta kankance saboda masifa inna da magunguna. Idan ma ta ce ba za ta sha ba, haka za ta rufe ta da masifa, sai ta sha a karkaɗe kofi. Ina fitowa daga wanka na hango inna zaune gefen gado da kofin ta riƙe a hannu. Gabanta kuma kaskon garwashi ne. A takura nake tahowa don ida bayyana a cikin ɗakin. A tsawace ta ce min, ki yi tafiya kamar kina da rai, garwashin nan zai sike, kuma kin sani sarai da kyar aka samu min shi. Tun daga banki nake neman sa tun safe. In na shi kuma wannan ɗin nan menene? Na ubanki ne, ta yi magana tana kunce haɓa zaninta, ta ciro wata ƴar farar leda ta kwance, tana ki wuto ki zo ki duka nan. Matsawa ne kusa da ita ne yadda ta nuna min. Ita kuma ta zazzage abin da ke cikin ledar. Duka. Tana cewa da kin san ko nawa ne siya sai kin yaba mu ƙoƙari na. Ko inda take ban kalla ba, haka kuma ban bata amsa ba, har ta umarce ni da na tashi. Tashi ne ta miƙo min kofin, amsa ne na sha, ta zuba ruwa na girgije na haɗiye. Ɗaukar kaskon ta da kofin ta fita, ni kuma na ɗauki kayana na saka na kwanta don bacci nake ji ba na wasa ba. Tana fita ɗakin mijinta ta wuce bayan ta ajiye kayan da ta fita da su a kicin. Ni kuma na ci gaba da bacci na. Sai da duka yayo mata waya ya zo, ta shigo don ta ga ko na shirya, ta gani kwance ina bacci. Cikin takaici ta tashe ni, bayan na tashi ta ce, shine kin yi wanka maimakon ki shirya kika kwanta kina bacci? Ƙara takurewa ne da niyyar komawa bacci. Ta ce ki tashi idan kin ga dama ki gyara jikinki kafin in gama magana da shi, yana ƙofar gida. Cike da farin ciki na sako daga saman gadon, inna kuma ta koma falo tana jiran shigowar Dukku. Fuska ta na wanke da bakina na fito, lokacin har Dukku ya shigo. Kuma inna ta rattaba mishi cewa sai dai fa ya raba mana gida, dan ba za ta yarda da diyarta ta rayuwar takura ba. Sun dai yi magana sun gama, abin da dai na ji Dukku yana ba ta haƙuri cewa shi babu mutum da tafi ƙarfin shi, kuma gidan shi bai gagare shi ya yi hukunci ba. Inda ya so ya ajiye an mata bai gama aikin ba. Zaman na wani lokaci ne za su yi, kuma wani abu mara kyau ba zai faru ba. Inna ta ce to kai dole sai ka yi auren ne yanzu? Dukku ya ce ba dole ba ne ba, lokaci ne yayi. Tunda ai ba yau na so mu yi auren ba. Inna ta ce to gaskiya sai dai ka bari idan ka gama aikin gidan sannan. Mijinta ne ya ce ba a yin haka, idan ba shi da iko raba musu gidan ya zaki kenan? Sai a fasa auren. Ki daina haka, ki musu fatan alkhairi da addu'ar zaman lafiya. Ba haka inna ta so ba, na fahimci ba ta son gaddama da mijinta. Bayan sun gama ne suka shigo cikin bedroom din ita da mijinta. Inna ta ce min ki je ku gaisa. Farin ciki fal zuciyata na tunkara hanyar fita. Zan fita daga cikin bedroom din na ji mijin inna yana cewa, wai ba DK ba ne ba? Inna ta ce waye kuma DK? Bawan Allah cikin dai kokonto ya ce, ba shi ba ne ba, kamar sa dai ta yi yawa wallahi. Shi wancan wanda nake magana bana tunanin ma zai zo nan. Bata bashi amsa ba sai kuma suka rangado suka biyo bayana suka fita daga ɗakin. Mijin inna kuma yana ƙara kallon Dukku. Cike da farin ciki na isa wurin Dukku na rungume shi, rabon da in gan shi ko in ji muryar shi har na manta. Na yi maraici lallausan jikinsa mai kama da bayan zomo. Maimakon ya ji daɗi ko ya fara'a, sai ce ke kullum sai kin hau min jiki kamar wata mage? Ina dai lissafi kuma da guda guda sai na rama. Gyara kwanciya ta ne saman jikin shi, sai da na jage min shi sannan na ce, yanzu ma ka rama mana, ne magana ina kallon cikin idon shi. Murmushin duniyanci ya tare da cewa, a'a ni na isa, yanzu har gidan kuɗin rama abin da kika yi min? Za ki isko ni har gidana, saurin me yake ne? Murmushi ne ba tare da na sake magana ba. Shi kuma ya ce me yasa miki na jikin rage nauyi? Da na yi ne ya faɗa mishi abin da inna take yi, amma sai wata zuciya ta hane ni. Kuma gaskiya dai idan ba a yi hankali ba sai na faɗa mishi abin da ake min. Shi kuma a ran shi tunani yake yi, kila fa an mata ana yi mata irin abin da ake yi wa 'yan matan gidansu idan za a yi musu aure. Jinjina kan shi ya tare da cewa Allah ya sauke, idan kuwa an yi mata cutar yarinyar nan zan yi da yawa. Amma ta kawo kunnen ki in tambaye ki. Matsawa ne tare da miƙa kunne na saitin bakin shi. Cikin raɗa ya ce na ji kin rage nauyi, me yasa miki ne? Wata irin kasala na ji ta lulluɓe min jikina. Na ƙara kwanciya sosai a lallausan jikin shi ban bashi amsa ba. Shi kuma ya ci gaba da cewa, mama take baki wani abu ko? Kaina na ɗaga masa alama eh. Dago fuska ta yi idanuwanmu suna kallon cikin idon juna. Ya ce ai na sani har da kaza ko? Shiru ne ban bashi amsa ba. Ya ce ai na gidanmu ina kallon su wallahi har da tattabaru ake ba su. Mutum ya so ya kasa cin abinci. Na san ke ma har da irinsu ake baki ai. Ni gaskiya wannan shigar min haƙƙin rayuwa akai. Ga ki an takura miki an rama min da ke babu gaira babu dalili saboda ɗaukar alhaki. Ni babu wata kaza da nake ci. Haba amma mata, ai ko baki faɗa ba na san komai. Me ya baƙo na a mata? Ya fara lissafe lissafen kayan mata kamar wata tsohuwar karuwa. Bayan ya gama ya ce, su ne baƙin nawa? Duk abin da na faɗa na san aikin shi idan baki sani ba. Allah dai ya sauke kuma kyauta wahala. Sauka min daga jiki kake shanye daɗin ke ɗaya. Murmushi ne sannan na tashi na koma saman hannun kujerar da yake na zauna. Muka ci gaba da firar duniya ba ta soyayya ba. Yana bani labarin abokin Yazid da aka kama. Ya ce wallahi amma ta fitinan zamanin nan yana bani al'ajabi. Saboda tsaba ƙazanta kina mata aure dan karnakanci kina bin mazan waje. Ni na rantsi da Allah idan ni ne mijin idan na sa an kama shi Allah ya tsine min. Dariya yi sannan ya ce, da ma ya sani yana riƙe banza ya masa irin yadda aka yi masa mun. Ya fashe idan da yake ganin matan. Ni dai da ni ne karya mishi wuya kawai zan yi mutu an rage annoba a ƙasa. Dariya yana kallo na ya ce, ki yi dariya mana.
Kin yin dariya ne kuma ban kalle shi ba. Ta bone tare da cewa, amma ta meye? Ai kai dama baka iya komai ba, daga duka sai kalmar kisa, shikenan abin da ka iya faɗa. Ki karfa kire na min hankali. Daga ka fira ta koma rigima, wai wanda yar magana har ta ɓata wa duka zuciya. Ni kuma ba da wata manufa ne magana ba. Tsaki tare da miƙewa cikin ɓacin rai ya tunkara hanyar fita. Bin shi ne da ido har ya fita daga falon. Sai da ya fita na tashi na bi bayan shi har ƙofar gida, amma ban yi mishi magana ba. Ina fitowa duk sai Ashiru suka gaishe ni cikin girmamawa kaɗan na amsa gaisuwar. Na bi duk da aka buɗe mota kafin a rufe na riƙe murfin motar. Na ce ka yi haƙuri idan ka ji babu daɗi, insha Allah ba zan sake ba. Ba tare da ya kalle ni bai ce na yafe miki. Yauwa na gode, na bashi amsa sannan na juya da sauri na dawo cikin gida. Murmushi duk ya ce kura ta fara lafiya. Yau wace rana bata biye an tashi hankali ba. Murmushi ya sake yi tare da kwaikwayon maganar Sultana. Wai da haka za ta ce na je mahaukaci aljanu kamar icen tsamiya. Jaruma ta kenan. Ina komawa kwanciya ta ne na cigaba da bacci na. Dan yau su Hajiya Inna ba a ɗakin za a kwana ba. Inna da mijinta ko bayan sun fita daga falo, mijinta ya tabbatar da dukka ne. Dan haka ya ce mai Inna wani gigi ya kai ta. Shi dai babu ruwan shi tunda dama tun farko ta ɓoye mishi wanda Sultana za ta aura. Duk dai ba kan wallasa ba ne ba. Amma yana musu addu'ar zaman lafiya, kuma ba zai binciken inda Sultana da Dukka suka haɗu ba. Tunda dama ba a so ya sani. Duk iskancin da Jidda ta zakula wa 'yan ganin ɗaki bai ishe ta ba. Mardiya ta zugo ta ce idan ta sake ta tsaya sanya za a yi babu ita. Ta tada wa Dukku hankali a daren nan ta hana shi bacci. Shi kuma a gaje ya fito daga toilet ɗaure da rigar wanka a jikin shi dan baya buƙatar komai a halin yanzu sai bacci. Da masifa Jidda ta shigo ɗakin, kallo ɗaya Dukku ya mata ya ɗauke kanshi daga kanta. Ya matsa inda yake ajiye kayan shi da jesi ya ɗauka ya saka. Jikin soke ta ya matsa da niyyar kashe fitila, ta riƙe mishi hannu. Kallon hannun ya sannan ya kalli Jidda na tsawon minti ɗaya. Ya sa hannun hagun shi ya kashe fitilar ya koma saman gado ya kwanta. Yana kwanciya ta kunna fitilar. Jinjina kan shi sannan ya sako ya zo ya kashe fitilar a karo na biyu. Sai da ta sake tabbatar da ya kwanta ta sake kunna fitilar. Yanzu bai sako bai ce kashe ta. Ba zan kashe ba. Ki kashe ta na ce. Ba zan kashe ba na ce maka. Rufe idanuwan shi sannan ya ce, ke? Ki kashe min fitila na ce. A ɗan tsorace Jidda ta ce ba zan kashe ba. Cikin wata irin murya duk ya ce na rantse da girman Allah idan har kika bari na sako daga gadon nan, wallahi sai na takaita miki rayuwa. Zuwa ɗaya zan miki na tashe ki daga aiki har abadan duniya. Da sauri Jidda ta kashe fitila ta yi waje da gudu tana kuka. Tsaki duk ya tare da ɗaukar wayar shi ya fara kiran ammata. Sai da ya kira ni sau biyu a na ukun na ji. Cikin faɗa ya ce, wai ki ammata sai in yi ta kiran ki sai kin gama iskancin ki zaki ɗauki waya? A sanye na ce kai haƙuri bacci nake yi. Ba zan yi haƙurin ba. Duk kina nufin baki ji ina kiran ki ba sai yanzu, munafunci kawai. Cikin ɓacin rai ne ce kai duka kai ma munafiki. Murmushi ya sannan ya ɗaga idon shi da kyar saboda baccin da yake ji. Ya ce ni ne munafikin ko? Haba, kai ma wallahi neman fitina gare ka. To yi haƙuri an mata na, raina ne ya ɓaci kuma bacci nake ji. Na fi so in yi bacci da ke a raina, ki yi haƙuri dan Allah. Idan da ke ne zan yi bacci, idan ba ki bacci wallahi bana iya bacci, raina zai ta ɓaci a banza. Ki yi haƙuri maraba ɓacin ran. Kin yafe min ko? Ya ƙarasa magana yana jan wani irin numfashi mai ɗauke tunani. Ya ce mi bacci mai daɗi, ki ga duk a cikin baccin ki jarumata. Shiru ne ban yi magana ba. Aka salance kira an mata tare da cewa me? Da kiran haɗe miyan bakina ban yi magana ba har yanzu. An mata. Na'am. Duk wani? To yi haƙuri kin ji, zan yi bacci na gaji sai da safe. Ya kashe wayar shi. Yana kashe wayar shi ya ci gaba da baccin shi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, saɓanin Sultana da bacci ya gagari idanta. Duk bai da adalci gaskiya, shi kanshi kawai ya sani. Matar shi ta ɓata mishi rai akan me zai kira wata da bata je ba bata gani ba, kuma bata san an yi ba. Ita Jidda me yasa baya cin ubanta yanda yake ma Sultana? Dan ni na yi imani da Sultana ce ta kashe fitilan nan wallahi sai Dukku ya zane ta. Amma ita Jidda sai ta yi kwance kwance ta ɗana iskancinta, amma Dukku baya zane mata jiki irin yadda yake ma Sultana. Menene dalili? Shin ya fi son Jidda ne ko kuwa? Ranar da aka je jere ma Jidda ta ɓara iskanci wanda ya fi wanda ta yi a ranar ganin ɗaki. Ta tara ƙawayenta ƙosasshun 'yan iska, kuɗin mota ta tura wa kowacensu 100,000 wai su zo su taya ta tara kishiya. Sun cika gidan ba masu katsinki sai iskanci suke zazzagawa. Wallahi zaman jere bai yi ba wurin mata. Maza ne kaɗai suka tsaya don kayan na ɗaurawa ne. Kun ga kenan ba aikin mata ba ne na maza ne. Ko irin ɗan tukuicin nan da ake badawa na jere, duk Jidda ta murje shi ta hana. Dama na ganin ɗaki ma bata ba su ba. Kai Jidda riƙaƙƙiyar 'yar iska ce mai tikiti. Lalle duk ya ɗauki alhakin Sultana da zai haɗa ta zama da Jidda. Bayan tafiyar matan suka faɗa kicin ita da ƙawayenta. Wai wannan kulolin da duk abin da aka saka mata yafi ƙarfin siyan ɗan caca. Don haka ta sa suka kwashe duk abin da take so aka kai kicin ɗinta. Ita kuma Mardiya an tsaye da ita a kicin tana dafa duka da bakin shi abincin da za su ci. Sai waya yake yi a kawo. Yar kwalbar da ta jawo daga cikin bireziya ta kakkaɓe maganin kaf a cikin abinci. Hamdala ta ga Allah bayan ta tabbatar ta gama zubawa. Banda faɗuwa babu abin da gaban inna ke yi, ganin taron mata sun dawo su ma kan sun ji tsoron Jidda. Ina ga ita Sultana, karamar yarinya wacce shekarunta bai kai na Jidda ba. Gaskiya zalunci ne yasa duk zai haɗa mata ya zama da Jidda. Da tausayi ta kalli inda Sultana take tana shiri, duk ya turo Ashir ya ɗauko ta ya kawo ta wurin shi. Bayan ya ce masa wai kar ya tuƙin ganganci, kuma kar ya biyo kowa yayin da ya hau titi. Ya ɗauka duk wanda ke saman titin mahaukaci ne, shi kaɗai ne mai hankali. Hijabi inda ta bani na saka bayan na gama shiri na. Sai da ta rako ni har bakin gate ta koma.
Ni kuma na fita na shige mota muka tafi. Kallon kaina nake yi a zahirance, wai in ban da abin inda ta za ta sada da hijabi. Wannan ma idan wani ya ganna ai sai a rena min wayo. To ya zan yi? Hakuri kawai zaki, Maryama. Tun daga ƙofar gida har cikin gidan motoci ne, sai dawakai da aka tara a wajen gidan da cike kosassu. ‘Yan gayin dawakai masu tsada, wata irin haniniya suke sun karaɗe kaf ilahirin wurin da kuka. Ciki Ashir ya shiga ya samu wuri ya yi fakin, sannan ya tura wa mai gida saƙon isowar mu. Shi ma rubuto masa yiwu mu shigo yana ciki, baya jin daɗi, cikin shi ke ciwo. Da Ashir ya faɗa min cewa ne ba zan shiga ba idan ba zai fito ba ya bari. A'a ranki daɗe, ki haƙuri mu shiga. Wallahi ba zan shiga ba idan ba zai zo ba ya bari. Ya sa an ɗauko ni tun daga gidanmu nan ɗin ma ba zai iya zuwa ba. Idan zai zo ya zo, idan kuma ba zai zo ba can shi ta matsewa. Tura masa yi cewa ba zan shigo ba. Ya ce gashi nan yana zuwa. Fita Ashir daga mota yana ce min ki jira shi yana zuwa. Ya daɗe sosai sannan ya fito, mutanen da ba su gaisa ba suke gaisawa, bayan ya gama ya taho wurin motar. Gabe buɗe wurin mai zaman banza ya zuro ƙugunsa ya zauna a gajiye, ƙafafuwan shi a waje bai rufe motar ba. Kwantar da kanshi ya jikin kujerar ya ce, wallahi ban san abin da ya same ni ba, ciki na ke min wani irin ciwo kamar zan mutu. Ai idan ka mutu ka huta. Eh na huta, ke kuma taki ta ƙare. Juyowa ya kalle ni sannan ya ci gaba da cewa, ai na san idan na mutu ɗan ƙaramin hauka zaki, sai ki riƙa ƙwacewa ana riƙo ki. To ka mutun ga gani idan zan yi haukan. Yarinya kenan, kina wasa da lamari na an mata. Ni ma kana wasa da nawa lamarin. Ke dai kika sani, kai ma kai ka sani. Da kire yar gajeriyar dariya tare da dukar da kanshi ya riƙe cikin shi ya ce, wai Allah na. Jikin shi yana wata irin kirma ya kwantar da kujerar da yake zaune a kai, yana cewa matsa daga nan ke. Gefe na matsa yana cewa, kin dai yafe min ko? To zan mutu, in mutu? Wata irin ƙara ne tare da cewa ban yafe ba. Duk da ke duƙe ya riƙe cikin shi da sauri ya dago ya ce, menene kuma? Ajiye zuciya na sauke na kalle shi. Murmushi ya cikin ƙarfin hali idan shi ɗauke da hawaye kaɗan, ya ce ya aka yi ne wai? Fashewa ne da kuka na ce mafarki ne zaka mutu yanzu. Murmushi ya sake cikin jarumta ya ce, ina nan zaune kika yi baccin? Ya ƙarasa magana yana min wani irin kallo. To amma na ganka ka kwanta ka ce zaka mutu? Bakin gani gani nan zaune ba? Idan ba kai ne ba waye? To ni amma ta ya za a yi in sani? Wallahi na ganka. Hannun shi ya miƙo min da riƙe ya ce ke, wai menene? Ko yunwa kike ji ne? A'a bana jin yunwa. Kalli ido na in ganki. Kallon shi ne shi ma ni yake kallo, bayan wani lokaci ya ce ya isa haka, bata mu je ya fita. Kin fita ne ina tunanin to wai idan ba duka ba ne waye? A daidai lokacin da ya buɗe murfin mota ya fiddo ni yana cewa yunwa nake ji amma bana jin zan iya cin abincin can gaskiya. Ni ba zan je ba, ka je kawai zan jira ka a mota. Da Allah wuce mu tafi bana son yawan magana, ji nake kamar zan faɗi. Ni dai ka je abinka dan Allah. Zaki wuce mu je ko sai na baki kunya? Ai kai ma zaka ji kunyar. Ni ba zan ji komai ba idan ban ɗauke ki ba ki ce ba dukka nake ba. Kuma idan na ɗauke ki sai na fita ƙofar gida a tsakiyar mutane zan ajiye ki in dawo. Kaɗan ne daga cikin aikin shi, don haka nace mu je ba dan halinka ba. Na ji mu je dan naki halin, kuma da baki je ba yau da kin ga inda ake sabanin igiyar ruwa. Tafiya ne na bar shi a baya, biyo baya na yana cewa yar rainin hankali, magana fa nake kuma na san kina jina. Kai ai ni yanzu na girma ba da lokacin yarinta. Dariya ya ce, ai ni ne zan baki girman, kin ga kina ƙasa na har yau har gobe. Kullum ma kina ƙasa na ina saman ki. Yarinya kin gane abin da nake nufi? Yayi magana tare da wucewa yayi gaba da dan gudu. Ni ma da sauri na bishi ina ƙare mai gidan kallo. Gaskiya wannan gida ya haɗu. Masu kuɗi ba su da aiki sai bautawa ƙasar da ba ta da tabbas. Duk wannan gini a kwana a tashi sai an tafi an bar shi. Ƙasar ce za ta haɗiye ba ta gajiya. Wata ƴan munafuka ƙara ya ƴar ƙarama ya ce, wayyo ciki na, kuma bai daina tafiya ba, ni ma ban daina bin sa ba. Gangarewa ya ƙasa da gudu, ni ma da gudun na bi shi muka sauka. Muna sauka na ga mun fito waje irin na farkon gidan, amma ba inda Ashir ya yi fakin ba. Tsayawa ne ina kallon wurin da mamaki. Jin ban biyo shi bai sa ya dawo da sauri kamar za a kama shi ya jana ta baya ina kallon wurin. Shi kuma yana jana da sauri. Jinjina kaina ne tare da cewa, ‘yan gayu, ai ku ne gayin ammata, mu ‘ya'yanku ne. Taho jira na ake yi. Juyawa ne na kalli gabana na ce, ina za mu je? Can za mu je ai. Ni gaskiya ba zan je ba. Ki da Allah wuce mu je, yanzu nan kika gama ce min kin girma. Ashe har yanzu an matan ce. Ni dai gaskiya ba zan je ba. Ni fa tsoro nake ji. Tsoron me? Da Allah wuce mu je, ke komai sai kin yi yarinta. Kwacewa ne na yi hanyar da muka fito da gudu. Shi ma da gudu ya biyo ni har na fara hawa matakala ya riko ni. Ya ce wai me yasa kike min haka ne? Cikin kuka na ce ni dai ba zan je ba. Jawo ne ya kusa da shi ya ce to in rungume ki sai mu je? Ni dai ba na so. Ya ce duk ne fa. Ya faɗa tare da yi min kallon ƙauna. Zo jikina ki ji nutsuwa an mata na. A gaje na sauka jikin shi cikin mutuwar jiki. Ya ce to ya kika ji akwai daɗi ko? Eh. To sauka mu je, babu wani abu da zai faru wallahi. Ka tabbata? Na tabbatar miki. Ya karasa magana yana dukuwa daidai bakina. Na sumbaci gefen fuskar shi ya ce yawwa jaruma ta mu je. Yanzu bai riƙe ni ba muka ci gaba da tafiya ta wata ƙofar gidan da ba a rusa ba, amma an fasa ƙofa ta shigo cikin gidan. Muka shiga shine a gaba ina baya. Kamar yadda ya ce na zo jikin shi na samu nutsuwa, na samu nutsuwar. Bana jin tsoro, cikin dakewa nake bin shi har muka shiga ciki. Wani irin yagegen falo ne kuma an ƙawata shi da wasu irin mahaukatan kujeru masu kyau. Falon yana da girma mai saka jijuwa ta kama ka. An yi masa ado daidai da zamani. Mutane ne cike a wurin maza da mata 'yan gayu iba farko sai kamshin gayu ke tashi.
Muna shiga duk ya ce to ga an mata nan ku gaisa ina zuwa. Yana faɗin haka ya wuce. Bin shi ne da ido har ya shige ciki. Dawo da hankali na ne wurin 'yan cikin falon na ce sannunku. Yauwa, ki zauna mana. A'a zan wuce ne kawai. Ina faɗin haka na bi duk inda na ga ya shiga. Suka ce ki zo ki jira shi ya fito, ko sauraron su ban yi ba na wuce ciki. A gefen gado na same shi durƙushe, rabin jikin shi a saman gado, idan shi a rufe, hawaye yana zubowa daga cikin idon shi. Da sauri na isa wurin shi ne yadda na ga yayi, sannan na ce masa duka wai me? Ba tare da ya buɗe idon shi bai ce an mata ciki na kamar zan mutu haka nake ji. Ka ce kana jin yunwa ka ci abinci to. Ba zan iya cin abinci ba a yadda nake ji na. To ka sha magani mana. Zan sha, jiki falo ki jira ni kin ji ko? Cikin kuka na matsa kusa da shi nace ni dai nan zan zauna. A'a, kake zauna je kin ji ina zuwa yanzu. Ni dai cikin hayaniya ce da Allah malama ki fita ki bani wuri. Na ce ki je ki jira ni, ki tashi daga nan bana son numfashin ki yana sauka a jikina. Matsawa ne na zauna a gefen gadon nace to zan jira ka a nan. Wani irin kallo ya min tare da yin dariya. Murmushi ne nima nace me ya baka dariya? Ɗaure fuska yayi sannan ya ce ba dariya bace fusata ce. Da gudu na tashi na bar ɗakin. Tsaki duka ya ce ki rufa wa kanki asiri da na yi miki maganin kafiya. Cire kayan shi ya shiga wanka a daddafe. A falo kuma sai caccakar abinci suke yi, yayin da wasu kuma ke cin ɗamara cikin shiga irin ta mahaya doki. Wuri na samu na zauna bana kallon kowa, zuciyata ce kawar firata tana hasko min duka da ɗabi'un shi. Murmushi ne kasa kasa ne magana na ce mutumi na kenan. A hankali mutane suka fara raguwa dan har yanzu duka bai fito ba. Abin da dai na fuskanta kowanne na tare da budurwar shi ne ko matar shi ne, ni dai shine ban gane ba. Dan ban ga sun yi kama da masu zaman yanci ba. Ina wannan tunani ne Ashir ya shigo hannun shi riƙe da kofi. Inda nake zaune ya zo ya bani da girmamawa. Ya ce wai mai gida ya ce in baki ki kai mishi. Kai tsaye na ce ba zan je ba. Murmushi Ashir ya tare da cewa ya haƙuri ki je ki daina haka babu kyau. Kin fa san halin shi sarai, habaran ki daɗe ki riƙa mishi uzuri. Ni ba zan yi uzurin ba, a cikin ni da shi waye ya kamata ya rinƙa yi wa wani uzuri? Ki yi haƙuri, duk wanda ya haƙuri bai dace ba kaɗan yayi. Ki ƙara haƙuri wata rana zai zama tarihi. Wani tarihi kullum abu ɗaya, ni na gaji wallahi. Yi haƙuri ki amsa kin ga gashi yana kira. Kin amsa ne na gyara zamana. Ɗaukar wayar ya ce, eh mai gida. To gashi nan za ta kawo maka, ya tsinke wayar shi. Ya ce dan Allah ki amsa ki kai mishi. Amsa kofin ne na tafi ɗakin kai tsaye. Bayan ƙofa ya laɓe, ina shiga ya kulle ƙofar da mukulli. A ɗan razana na ce masa gashi cikin girmamawa. Kalli can, ya nuna min gado. Kallo ne sannan na kalli duka da yanayin tuhuma. Ya ce haka kika gan shi ɗazu? Girgiza kaina ne alama a'a. Ya ce aikin rena ni ko? To yau so nake mu fidda raini da ni da ke. Da sauri na kalli kofin na sake kallon gadon, ya gyare shi tas. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Kyan alƙawari cikawa. Ku yi haƙuri ban san dai me zan ce ba. A yadda na suna so na kawo muku shi kamar yadda na ce zan kawo muku labari da tsayi a yau, in kawo muku shi fiye da minti 30 zuwa 35 haka ko wani abu makamancin haka. Amma na rasa gane dalilin da ya saka aka dinga samun akasi a wannan kashi. Domin Allah da ikonsa a yau ma sai da aka samu tangarɗar da kyar labarin ya zo, wannan kuma tangarɗar na'ura aka samu, wanda hakan sai da ya cinye min lokaci. Dan a iya ƙoƙarina da san faranta muku, na so labarin ya zo da wurwuri sannan kuma da tsayi kamar yadda ne muku alƙawari, amma kuma Allah bai nufa ba. Amma duk da haka na iya bakin ƙoƙari na ganin na kawo shi fiye da yadda aka saba kawowa. To, ku dai ci gaba da yi min uzuri. Insha Allah zan ci gaba da iya bakin ƙoƙari na ganin na kyautata muku, na kuma yadda kuke so. Insha Allah zan dinga iya bakin ƙoƙari na ganin na yadda kuke so, duk da dai cewa ba zan iya muku 100% ba. Dan adam tara yake bai taɓa cika 10 ba. Ina ƙara matuƙar godiya bisa ga yadda kuke nuna kulawar ku a gare ni. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.